Dalilin da ya sa kotu ta aike da Alhassan Ado Doguwa zuwa gidan ajiya da gyaran hali bayan ya shiga hannun jami'an tsaro shine, a yammacin jiya Talata jami'an tsaro suka riƙe shugaban masu rinjaye a Majalisar Wakilai ta Najeriya, Alhassan Ado Doguwa, a filin tashi da sauka na jirage da ke a jihar Kano. Wanda a wannan rana ta Laraba aka gurfanar da shi a gaban kotun majistiri da ke Noman Salat. Bayan gurfanar da shi ne kuma a gaban wannan kotu, tuni lauyar gwamnati kuma mai gabatar da ƙara a gaban kotu, Barista Aisha Salisu, ta karanto laifukan da ake zargin Alhassan Ado Doguwa da aikatawa. Wanda aka zarge shi da aikata kisan kai tare da haɗin baki da kuma mallakar makami ba bisa ƙa'ida ba, tare da yin amfani da makamin da kuma ƙone ofishin jam'iyya tare da tayar da fitina wanda ya janyo raunata mutane da dama a faɗin ƙaramar hukumar Tudun Wada. Wanda hakan ya saɓa wa sashi na 114 da sashi na 97 da kuma sashi na 247 da sauran sashika na kundin laifuka na jihar Kano, kamar yadda lauya ta bayyana a gaban kotu. Bayan duka wannan ne kuma lauya Aisha ta buƙaci kotun da ta ɗage sauraron wannan shari'a tare da miƙa wanda ake zargi zuwa gidan ajiya da gyaran hali domin sauraron nazarin ma'aikatar shari'a da kuma gabatar da ƙarar a gaban kotun da take da hurumin sauraron wannan ƙara. Lauyan wanda ake ƙara, Abdullahi Adamu Fagge, ya miƙe a gaban kotu inda bai yi suka ga abin da lauyan gwamnati ta gabatar ba, sai dai ya yi roƙo da kotu da ta sanya wanda yake karewa, wato Alhassan Ado Doguwa, a hannun beli bisa doka da ƙa'ida, tare da alƙawarin zai bi dokoki ɗaya bayan ɗaya wajen kiyaye sharaɗan da kotu za ta sanya masa na bayar da beli. Inda lauyansa ya ƙara da cewar duba da cewar har yanzu shine wakilin mutanen Tudun Wada da Doguwa, kazalika yana shan maganin hawan jini, sannan kuma shine shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai, kazalika kotun tana da cikakken iko na ba da shi beli. Wanda tuni bayan sauraron wannan ne mai shari'a Ibrahim Mansur ya yi umarni da a wuce da wanda ake zargi, wato Alhassan Ado Doguwa, zuwa gidan ajiya da gyaran hali da ke Goron Dutse. Bayan fitowa daga kotun ne kuma manema labarai suka samu zantawa da ɗaya daga cikin lauyoyin gwamnati, wato Barista Lamido Sauran Ɗinki, wanda ya bayyana yadda al'amarin ya faru ɗaya bayan ɗaya. Bari ku ji abin da ya bayyana.
Suna na Lamido Abba Sauran Ɗinki, lauyan gwamnatin jihar Kano ne.
Me faru a yau?
To gashi na mun gabatar da shi kamar yadda kuka gani, ta Aisha ta karanta masa tuhumarsa ya kuma musa. To amma yanzu za mu gabatar da case diary zuwa ga kwamishinan shari'a wanda zai ba da iko dama mu gabatar da legal advice. Insha Allah kafin ranar mai dawa za mu ba da legal advice.
Me aka caji a shi?
To an
Kazalika shi ma a nasa ɓangaren lauyan wanda ake zargi a gaban kotu, Barista Abdullahi Adamu, ya bayyana manema labarai yadda al'amarin yake. Bari ku ji abin da shi ma ya bayyana.
Tashin hankali da kisan kai da kuma wato aikin ta'addanci. To amma kuma kun san abin da yake cikin case diary shi zai tabbatar mana da me ake tuhumarsa da shi. Wannan shine kawai shi wannan honorable shi Alhassan Doguwa. Wannan shine abin da yake faruwa, shine kawai magana. Thank you very much.
Sunana Abdullahi Adamu Fagge. Nan kamar yadda duk kuna kotu kun ji, mun nemi a ba da shi beli, kuma wanda duka muka faɗi dalilanmu da ya kamata kotu ta duba domin ta ba da shi beli.
Dalilai ne?
Na farko, mun shaida wa kotu cewa idan aka ba da belin shi zai samar da wanda za su tsaya mai a matsayin beli su karɓe shi, sannan kuma ba zai je ko ina ba, zai zo ya fuskanci kowace irin shari'a za a yi a kan shi da shi. Duk mun gaya kotu wannan a shirye yake kuma ya zo ya fuskanci kowace irin shari'a ce za a yi da shi. Na uku, mun shaida wa kotu cewa ba zai wani abu da zai hana wani bincike na su jami'an tsaro da suke bincike ba, wanda dama wannan su ne sharaɗan. Sannan kuma muka gabatar da shari'o'i na kotuna da duk a gaban ku aka yi, da suke nuna cewa in dai mutum ya cika ya faɗi wannan, ya yi wannan alkawari, kotu za ta iya ba da shi beli.
Yanzu haka dai mai shari'a ya ɗage ci gaba da sauraron wannan shari'a zuwa ranar 7 ga watan Maris ɗin da ake ciki domin ci gaba da sauraron wannan shari'a.